Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Kamar yadda kuke gani, tare da mu akwai ɗan Gejin a Geji kuma mabuɗin Geji. Shi ma kamar yadda kuka saurari manyan malamai Sheikh Tijjani Yusuf Guruntum da Professor Mansur Ibrahim Mansur Isa Yalwa suka gabatar da musulunci wa sarki da kuma magani. Yanzu mutum na uku mafi mahimmanci, ba wai a garin ba, a yankin gaba ɗaya, shine ɗan Geji. Gabanin karɓarsa musulunci, yana da kyau mutane su ƙara gane me ya saka ake ba da mahimmanci ma wannan gari, me yasa muka damu da cewa muna so wannan gari su karɓi musulunci. Saboda yankin gaba ɗaya nan ne cibiyar Felawa. Haka ne ko ba haka ba?
Haka ne.
Nan ne cibiyar Felawa. Sannan abu na biyu, Prime Minister Najeriya na farko, Sir Abubakar Tafawa Balewa, mahaifiyarsa wacce za ka ga a rubuce-rubucen tarihinsa ana cewa ko dai a ce Ladin Felu, ko a ce Fatima Felu, ko kuma a ce wata mata a Felu, ita ne ta haife shi. Kuma kamar yadda sarki a cikin wani lokaci yake faɗa mana, a nan gidan nasu akwai saƙonni tsakaninsu shi na wannan gidan da Prime Minister. Yana Prime Minister Najeriya, amma yana turo musu daga kayan sawa da wasiƙu. Amma Allah ya kaddara shi Prime Minister mahaifiyarsa a Bauchi take, tana musulma, mahaifinsa ya aure ta daga Tafawa Balewa, suka haifa mana. Za mu yi farin ciki mu musulmai a ce wannan abun, irin yadda aka san shi da nagarta, aka san shi ɗin da alaƙa da musulunci, a ce kuma tsatsansa na ƙarshe zai karɓi musulunci a hannun waɗannan manyan malamai. Wannan ba ƙaramin abun jin daɗi ne da alfahari ga dukkan musulman yankin Geji da yankin Jama'a gaba ɗaya da yankin Toro da ma yankin Bauchi gaba ɗaya da yankin Najeriya da ma musulman duniya. Saboda haka muna masu matuƙar farin ciki. Allah Maɗaukakin Sarki ya tabbatar da ku a musuluncinku. Malam Usman Giyaɗe, ka san lokacin da ka zo ka ce Allah ya sa wata rana tulunan nan kai za ka je ka fasa su. Saboda haka muna fatan daga nan za ka wuce ka je ka yi wannan aikin da ka ce kana fatan kai za ka zo. Yau ga ranar ta zo. Sannan na biyu, gabanin wannan abu, muna roƙon mutane don Allah. Mun san abin da ya saka wannan gurin, duk kusan yankin nan duk sun musulunta. Dan wannan tsibirin da muke gani su ne ba su karɓi musulunci ba. Dan wannan gurin da muke gani, gaba da baya, kudu da arewa, duka musulmai ne. To abin da muke so sai zamto cewa ana ce musu Felin Haɓe. Mun san abin da ake nufi da haɓe. Idan Bafulatani ya ce maka haɓe, yana nufin kai ba Bafulatani ba, amma dai kuma nau'i ne na gwada cewa kai matsafi ne ko arne ne ko ba musulmi ba. Haka ne? Saboda haka daga yau ba maganar wani mai Felin Haɓe, don girman Allah. Sunan nan garin Felu kaɗai. In ya zo can gaba ya zamto cewa Felin Abba. Haka ne? Can gaba Felin Abba, duk da cewa can ne babban gari, amma nan gurin shine asalin Felin. In ma za mu naɗa mata suna, mu ce mata Felin Asali. Haka ne? Sunan garin daga yau ina? Felin me? Felin me? Felin me? Allah ya saka da alheri. Yanzu zan je zuwa ga ɗan Geji. Kamar yadda waɗannan malaman suka yi jawabai, daga zaran ka furta waɗannan kalma da zan gabatar ka maimaita, shikenan ka zamto daidai da Sheikh Tijjani Guruntum. Jama'a, zan kwatanta girman musuluncin ɗan Geji yanzu da Sheikh Tijjani Guruntum. Yanzu Sheikh Tijjani Guruntum, duk da nagartarsa da malintarsa, Amma a cikin waɗanda suke rubuta masa rubutun ayyukan da yake yi, akwai wanda yake rubuta masa daidai, akwai wanda yake rubuta masa mai ɗan kurakurai. Yanzu Malam Tijjani Guruntun da Professor Mansur Isa Yalwa da suka zo ɗin nan, ai za a iya samun su da kurakurai, ko ba za a iya samu ba? Kuskuren da sun sani da wanda ba su sani ba. Amma yanzu, kamar yadda manzo Allah faɗa, al-islamu ya jubbu ma qablahu. Shi yanzu ɗan Geji da Sarki da Magani, daga yanzu in suka furta kalmar shahadar nan, gaba ɗaya ba su da kowane laifi, ba su da kowane mai. Sai dai kuma wani abin sha'awa banda haka ma shine, bayan ba su da laifi, duk abubuwan da suka yi na alheri, kamar zumunci, kamar kyauta, kamar gaskiya, kamar taimako, su kuma tun abin da suka yi na da can za a tara musu ladansu. Saboda haka yanzu shi yanzu a takardarsa ga tarin lada, amma ko babu me annasu ma'adin. Saboda haka lalle dole malam mu taya ka da wannan yanayi da dama da ka shiga. Kada in tsawaita, zan faɗi wannan kalma sai ka maimaita ta. Daga zaran ka furta ta, shikenan ka zamto musulmi. Ashhadu.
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 Allah ilaha.
Allah ilaha.
Illallah.
Illallah.
Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna Muhammadan.
Anna Muhammadan.
Abduhu.
Abduhu.
Wa rasuluhu.
Wa rasuluhu.
Allahu akbar. Sunan malam da yake so a ci gaba da kiransa yanzu.
Yanzu a ci gaba da kira na Muhammad.
Sarki ya zaɓi mafi soyuwar suna a gurin Allah. Magani ya zaɓi sunan ɗaya daga cikin manyan annabawan Allah, yayin da kuma shi ɗan Geji sai ya zaɓi sunan mai gaba ɗaya, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Mun gode.